Idan yanzu ka fara ziyartar shafinmu na ZTV Africa, wato Zirnaniya TV Africa, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shirye masu kayatarwa da nishaɗantarwa. ZTV Africa, nuni da baiwa da al'adun Afirka.
Sai Kano Pillars sai masu gida, Pillars kun tafa Kanawa, kowa ya bi a tafa. Mun gode Allah komai. Na wadata. Salamu alaikum. Sunana Maryam Ibrahim Hotoro, mawaƙiya kuma mai sana'ar ɗaura murya a nan gida Najeriya da ƙasashen ƙetare. To ita dai waƙa gaskiya, to ni dai ban san ma yadda aka yi ba, kawai dai na tsinci kaina a ciki ne.
Ka bani masauki in fake a gare ka jigon rayuwa. Idan na kasance ga ka har abadan bani da damuwa.
Eh to gaskiya akwai dai waɗanda suka ɗan ɗora ni akan hanya, kamar a wurinsu dai na fara ganin yaya abin yake. Kuma in zan yi misali su suke ce min ga yadda zaki, ga yadda zaki, ga yadda zaki. To da haka dai aka fara har Allah ya kawo mu wannan lokacin. Gaskiya an fi rubuta mun, amma wani lokacin ina yi da kaina. Ok, a cikin ragowar akwai waƙoƙi da na yi da dama. Akwai ta biyayyar iyaye, misali yadda 'ya'ya suke da iyayensu. Akwai ta zamantakewar gidan aure, kamar na zamantakewar kishi haka, yadda mata suke fuskantar yanayin kishi. Mijina Allah ne ya haɗa mu a gidan aure, mu zama na amana ba warewa. ‘Yar uwata Allah ne ya haɗa mu a gidan aure, mu zama na amana ba warewa. Eh to, ka san a komai ana samun ƙalubalen gaskiya. Gaskiya na fuskanci ƙalubale da yawa, amma alhamdulillah wasu lokuta idan abin ya zo an ɓata wa mutum rai, za ka ga kawai dai kai haƙurin, haƙurin shi ne. Amma an fuskanta ba laifi, amma alhamdulillah yanzu komai ya wuce ai. Abin dai akwai takaici kaga wasu ba su bin iyaye, ba sa tausayi gare su, sun sanya suna hawaye. Sun mance ɗawainiyarsu da an kai tun suna a goye, suna jin yanzu sun yi girma wai su kansu ne ya waye. Ni dai gaskiya ina yin waƙoƙi kala-kala, ina yin waƙar siyasa, ina yin ta gidan biki, ina yin na suna, anniversary haka na aure, ina yin na birthday, kamfaninnika haka, ma'aikata haka, in za a yi wani taro haka akan gayyace ni in je in yi. Dan ba zan taɓa mantawa ba har waƙa na yi akan masu yoyon fitsari, irin waɗannan ayyukan dai haka misali da suke shigowa na faɗakarwa sosai. Gaskiya alhamdulillah ni ina yin irin wannan.
Na yi nazari ya sani na banga kamar su ba iyaye da suke tarairayar mu tun daga babba har na goye. Ba sa so mu dinga kunci ko kuma yo zubar hawaye. Kullum ƙoƙarin su shine mu samu farin ciki iyaye.
La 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 la. Waƙata ta farko gaskiya amshin waƙa ne. A lokacin na je studio Kano Musical Studio, sai Nazifi Asnanic zai yi ma Kano Pillars waƙa. To sai ya ce min, ke ma waƙa wallahi sai kin ɗaura min anshin waƙa nan. Nake cewa ai ban iya ba, ya ce shiga za ki iya. Sai to a nan dai gaskiya ya koya min yadda zan yi, kuma da ke abin yana cikin raina, one time kawai sai na yi catching ɗin abin. Sai Kano Pillars sai masu gida, Filas mun tafa Kanawa, kowa ya bi a tafa wa Filas. Mun gode Allahu mai na wata.
Na kama da soyayyar ka mai tsanani ta taɓa zuciya, masoyi na ka matso a kusa da ni. Dare rana kai ne nake ta gani cikin su idaniya, ƙaunar ka jikina ta yi min rawani.
Eh, gaskiya babban nasara ta da na yi dai a duniyar waƙa ita ce na yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ƙasida. Ba ƙasida ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba. Da yawa gaskiya, wanda a cikinsu har na ɗibi wasu ma na yi bidiyo ɗinsu. To kaga alhamdulillah na ji daɗi.
Shi ya ce a biyo ka in ana neman dacewa. Darajar darajoji annabi ne mai kyawun tsaiwa. In kai masa sharri alkhairi ke sakawa. Ya fi kowa.
Gaskiya ka san ni ɗin ce sai a hankali, akwai harkokin da yawa. Amma dai gaskiya harkar da nake yi bayan waƙa still dai harkar murya ce. Don kaga alhamdulillah ina yin tallulluka, ina karɓan, ana bani sosai ina yi a nan gida da kuma ƙasashen ƙetare ana kawowa, misali ana nema na ana bani ina yi. Sannan harkar dai murya akwai irin shirye-shirye na ƙasashen ƙetare haka suma da ake shigowa da su. Su ma in aka shigo da su haka aka neme ni, gaskiya alhamdulillah ba laifi ina yi. Akwai album ɗin da na yi mai suna Abin Kwaikwayo, to shi zan iya rera maka shi saboda shi ne sunan album ɗin, kuma ƙasidar ita ma akwai ta a ciki haka. Da kai ake kwaikwayo a duniya samu dacewa wurin Allah. Farko da sunan Khaliƙin sammai wanda gare shi ake biɗar komai. Yarda da ni Allah na dan Khadija Hassan manzo Rasulullah.
So
Ba yawa fa. Na je, alhamdulillah na je Saudiya. Bayan Saudiya na shiga Nijar. Sai dai nan gida Najeriya alhamdulillah mun yi zagaye da yawa. Sana'ar waƙa ta kai mu garuruwa da dama. Tunda ana ɗauka na wuraren bukukuwa haka. Ina zuwa in yi musu, in nishaɗantar da su, in yi entertaining ɗinsu a wurin biki. Alhamdulillah na ɗan yi tafiye-tafiye ba laifi. Kuma har yanzu har gobe muna kan yi insha Allahu rabbi. Gaskiya ka san ita Saudiya in ka je ta sau ɗaya to burinka ka ƙara koma, in sau biyu ka je burinka ka ƙara koma. To gaskiya ina so in ƙara komawa Saudiya, sannan kuma ina so in gani na je kamar su Dubai haka, su America, su gaskiya ina son London. Gaskiya ni abubuwan da nake so in je in gani da yawa. So ba zan iya lissafa maka ba. Ina so in je ƙasar ne gaskiya don ya mun ba laifi. A nan gida Najeriya to ne. To, da kusan dai an jajje gaskiya. Inda dai ba mu fiye yawan zuwa ba dai shine ɓangaren kudu-kudu to su kuma ka ga yanayin al'adarmu da harshenmu ba iri ɗaya ba ne ba. Shi yasa yanayin aikin namu da ke waƙoƙinmu ka ga mu mafi yawanci na Hausa ne, duk da dai ana yin waɗanda ba na Hausan ba. Amma mafi yawanci wanda ake gayyatar mu a kai dai ka ga na Hausa ne, to mafi yawanci dai mun fi ziyartar ƙasashen wai garuruwanmu na da ake jin Hausan gaskiya. A ni gaskiya ina son abinci kuma ina son shayi nan ma, don shayi duniya ne. A'a ba sai an faɗa musu ba, su dai kawai su rinƙa yi mana addu'a.
Ka yarda miyo aure na
Alhamdulillah, gaskiya akwai tsare-tsaren da suke gabana wanda nake shirye-shirye sosai a kansu. Misali, akwai shirin da nake so in fito da shi wanda ni da kaina zan dinga gabatarwa a kai, na za mu rinƙa samun malamanmu muna tattaunawa da su akan yanayin zamantakewa, matsalolin da muke fuskanta, yanayin kamar misali in aka ce an ɗauko maudu'i, misali zamantakewar gidan aure, akwai yanayin yadda za ka ga kwata-kwata auren ma akwai yanayin yadda aka ɗauke su, yadda aka ɗauki zaman auren, yadda ba haka zaman aure yake ba, wanda yana kawo matsaloli tsakanin maza da matan gabaki ɗaya. Sai ka ga ana ta samun sake-saken aure, an yi aure ba a fahimci juna ba, a'a me ma ya kawo, an ma rasa menene matsala tsakanin miji da matar gabaki ɗaya. To in Allah ya yarda akwai irin wannan shirin da nake shiri a kansa sosai. Sannan kuma akwai dai gaskiya alhamdulillah akwai shirye-shirye masu kyau masu da dama da za a fito da su in Allah ya yarda. To, nan da shekara 5 insha Allahu rabbi akwai tsare-tsare dai na abubuwa da dama, kamar misali, kai ina so in ga ina taimakawa marayu da mata. Nan dai da shekara 5 in Allah ya yarda ni ma na ba da gudunmuwar da ya kamata a ce na ba da a matsayina na 'ya mace, a matsayina kuma na uwa. Sannan kuma nan da shekara 5 in Allah ya yarda ina gidan mijina.
Babu kamar su duniyar nan, albarkar su sai mu nema. Duk lamari idan muna so yayo kyau sai da bin iyaye.
Gaskiya ina alfahari da iyayena. Don kusan su suka kawo ni wannan, ba ma kusan ba, su suka kawo ni wannan yanayin da nake kai yanzu. Ina alfahari da su, kuma ina alfahari da 'ya'yana da nake tare da su. Kuma akwai wani bawan Allah, ba sai na kira sunan shi ba. Alhamdulillah shi ma ina alfahari da shi. Wayyo Allah na, mutuwa dole, amma duk randa na rabu da iyayena zan ji ba daɗi. Saboda duk yanzu suna raye, duk randa na rabu da su zan ji ba daɗi.
Na yi nazari ya sani na, banga kamar su ba iyaye. Da suke tarairayar mu tun daga babba har na goye. Ba sa so mu dinga kunci ko kuma yo zubar hawaye. Kullum ƙoƙarin su shine mu samu farin ciki iyaye.
To, kundin da zan saki nan gaba yana nan tafe ba da daɗewa ba. Waƙoƙi ne na gidan biki, na gidan biki ne zalla wanda nake ganin sunan kundin Gidan Biki.
Shagali muke mata, budiri muke mata, bikin ɗiya ta dangi amarya 'yar gata, maman amarya ki tashi na doki gangata.
Da yardar Allah babu daɗewa insha Allahu Rabbi zai fito.
Maman amarya taken nan naki ne.
Shi haɗin gwiwa gaskiya da mawaƙa, muna da mawaƙa da yawa, kuma kowanne za mu iya yin haɗin gwiwa da shi lafiya, babu komai, babu matsala, saboda akwai zaman lafiya a tsakani, akwai fahimtar juna. So ba sai na ambaci sunan wani ba, amma akwai fahimta mai kyau in Allah ya yarda.
Uwar biki, maman amarya yau ke ce.
To bari mu fara da waɗanda suke sama, waɗanda sun riga sun Allah Ubangiji ya ɗaga su sun kai matakin da su kansu ba su taɓa tsammanin za su kai hakan ba. To su rinƙa duban na ƙasa da su suna taimaka musu a koda yaushe. In shawara ce mutum ya zo da ita, misali yana da ɗan abu kaza da nake so ka ɗan duba mini, ba komai, karɓi ka duba ko kuma karɓi ki duba. Idan murya ce misali na ƙasa ya ji yana buƙatar na sama ya saka mishi, a'a ba komai, ɗora mishi. Idan hanya ce kake da ita wanda kake ganin in ka tallafa ma na ƙasan nan zai taso shi ma ya zama wani abu, wanda a dalilinka ka ga ya samu kamar wani jin daɗi shi ma na rayuwa. To don Allah a taimaka a rinƙa taimakawa na ƙasa. Sannan ku kuma na ƙasa, mu na ƙasa da muke tasowa, yana da kyau duk abin da za mu yi mu rinƙa sa haƙuri a cikinsa. Saboda sai da haƙuri ake zuwa inda ba a taɓa tsammanin za a je ba. Idan mutum ya taso ya ce lokaci ɗaya fufufufu kawai zan yi abuna in ga na wuce, a'a.
Rayuwa ba a mata haka. Kuma ba a samun nasara a duk wani abu da za a tafi da shi na gaggawa. A'a, ka bi komai naka a hankali. Sannu sannu ba ta hana zuwa, in ji Malam Bahaushe, sai dai a daɗe ba a je ba.
Ce ta ango kun samu gata.
Kiran da zan yi ga 'yan uwana musulmai shine mu riƙe addininmu, mu riƙe sallah. Cin amana babu kyau a rayuwa. Duk abin da za ka yi, ka yi shi bisa tafarkin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Wayyo martabar iyaye, da daɗi tarbiyyar iyaye. Kowa kaga yana ta fama, ya rasa yadda zai da kansa, ya rasa gane gaba baya, ya
Idan yanzu ka fara ziyartar shafinmu na ZTV Africa, wato Zirnaniya TV Africa, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. ZTV Africa, nuni da baiwa da al'adun Afirka.